Alamar Kwankwaso da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan za su haɗe takarar shugabancin ƙasa domin firgita APC.
To wannan labari ne?
Ban gane ba.
Ba neman makoma ake ba, Kabiru.
Kaya.
Amma ka kashe mutum da safe da yamma ka ce wai ka raya shi? Ka manta abin da aka yi ne a Najeriya?
A sai amun bita.
Tsuntsiyar da aka share tawun Goodluck ɗin ta ɓata ne an ƙone ta?
Wannan wata sabuwar tsohuwar magana ka dawo da ita kenan.
Mutumin da ya zo ya taka garin nan aka ce alhanzir ya taka gari?
Subhanallahi.
Alhanzir ɗin za a koma yanzu a yi abota da shi? Ai wancan da an masu rundunar karɓar ƙasa ai sai dai ƙasa ta karɓe su, Kabiru.
Ban gane ba.
Duk wanda yake shirin karɓar ƙasar nan sai dai ƙasa ta karɓe shi da ikon Allah.
Yi min dalla dalla ku shi za ku kai su.
Eh, ka san dai dole ƙasa za ta karɓi bayan Allah ai ko? Amma ba dole ne bayan Allah su karɓi ƙasa ba. Duk mai kirarin zai karɓi ƙasa, Kabiru, ka zuba mai ido, ƙasa za ta karɓe shi.
Kai Alhaji Garba.
Da ikon Allah, Kabiru. To nawa kana zagin Jummai ka tafi gidan Jummai zance?
Fa.
Ana samarin zamani ku zagi Jummai da ranar da daddare ku zagaya hira. Kaga ba ka cika ga gidan gona kai gudu ba, yanzu sai haki ya kashe ka.
Subhanallahi.
Eh, kira sofa Musa an ka kashe da nama zomo ne. Eh.
Mutanen da ke kwarmato da kwayayato na cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bai yankin Arewa a baya, da alama dole a kawo musu a yi musu girka. Kasantuwa aljani ɗan tsito ya hau kansu, ba sa iya ganin ci gaba na shugaba ja gaba. Wanda Garba Kora ne ya zo da wannan tilawa ta karatu, yana cewa yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya amince a kashe tiriliyan 1.5 domin aikin titin jirgin ƙasa.
To wani albishir zan sake wa Kanawa, gashi nan dai mai girma shugaban ƙasa ya yadda zai kashe tiriliyan 1.5 a jihar Kano wajen yin hanyar jiragen ƙasa. Kuma wannan abu ba magana ce ta son zuciya ba, yanzu a fara aikin ba da daɗewa ba.
Na'am.
To yanzu don Allah Kabiru, ka san dai mu kullum zaruwa muke muna ba da labari ko?
Alhaji Garba, ina masu cewa ya tare a jihar Lagos?
Haka suka ce, to yanzu gashi ya ba da aikin tiriliyan 1 akan gyara hanyoyin jirgi na jihin.
Ina masu cewa baya kishin Arewa?
To ai dan isa muke zaro musu wannan abubuwan muke gaya musu. Wanda baya kishin Arewa me zai kashi Kano ya aikin hanyar jirgin karnin tiriliyan 1.5? Ko iya leburorin Kano Allah da akan wannan aikin jiragen hanyar jiragen yan kwacen waya ma sai ka neme su ka rasa. Ko buɗe gari kuma zai samar da abin yi.
To me ja hankalin mai girma shugaban ƙasa?
Ai yayi a Lagos, kuma da aka yi a Lagos aka nemi a yi a Kano, shi da kansa ya ce a zo a auna a Kano a kuma yi. To yanzu an da za a kashe wannan kuɗi a take ba tare da bata lokaci ba. Mun gode wa Tinubu, kunya ma yanzu suka fara ji ai. Ai wancan da masu rundunar karɓar ƙasa ai sai dai ƙasa ta karɓe su, Kabiru.
Ban gane ba.
Duk wanda yake shirin karɓar ƙasar nan sai dai ƙasa ta karɓe shi da ikon Allah.
Yi min dalla dalla ku shi za ku kai su.
Eh, ka san dai dole ƙasa za ta karɓi bayan Allah ai ko? Amma ba dole ne bayan Allah su karɓi ƙasa ba. Duk mai kirarin zai karɓi ƙasa, Kabiru, ka zuba mai ido, ƙasa za ta karɓe shi.
Kai Alhaji Garba.
Da ikon Allah, Kabiru.
Wato za ku kai su can ƙarƙashin ƙasa.
Abu mu za mu kai su ba, wannan easy ne ai, kowa ka san dai sai ƙasa ta karɓe shi ko?
To komai nisan zango.
Yau wato su kuma nan suna ta ihu za su karɓi ƙasa, wallahi ƙasa ce za ta karɓe su, Kabiru.
To kaga dai tiriliyan 1.5 ya kamata ɗan jihar Kano shugaba Tinubu ko bai zo kamfen ba a ce an bashi duk ƙuri'ar da yake nema.
Muna gode wa dukkan shugabanninmu na APC na Najeriya, kuma wannan abu da Tinubu zo zai yi a Kano, Allah ya saka Tinubu da alkhairi.
To amma fa Alhaji Garba, akwai wata da ƙasar ba a ƙasa a cikin ƙasa. Domin yanzu haka labari ta ƙarƙashin ƙasa da maganganun mutane na nuna cewa akwai alamar Kwankwaso da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan za su haɗe takarar shugabancin ƙasa domin firgita APC.
To wannan labari ne?
Ban gane ba.
Ba neman makoma ake ba, Kabiru.
Kaya.
Amma ka kashe mutum da safe da yamma ka ce wai ka raya shi? Ka manta abin da aka yi ne a Najeriya?
A sai amun bita.
Tsuntsiyar da aka share tawun Goodluck ɗin ta ɓata ne an ƙone ta?
Wannan wata sabuwar tsohuwar magana ka dawo da ita kenan.
Mutumin da ya zo ya taka garin nan aka ce alhanzir ya taka gari?
Subhanallahi.
Alhanzir ɗin za a koma yanzu a yi abota da shi?
Wato zaman ja'a a lahira sai ka gani ko?
Ai dama ta kwaɓe maka, maimakon kama kifi kana so sai kai ta kamo kwaɗo.
To fa.
Dame ka da kukan banza ba nama.
To amma kai kake kallon wannan haɗin?
A'a yo, ina ruwan wani, Allah ya kai mu.
Eh.
Ai da ka faɗa ne na tuna wa mutane, na ce an manta ne sannan aka share sawunsu aka ce mugu ya zo gari.
Wasu na cewa wannan shine firgicin APC.
Ai ba abin da zai sa ya zama firgicin APC. Gorar da ka kashe ɓarawanka da ita za mu kashe shi.
Wai abin da ake kallo Ebele Jonathan nan 'yan Najeriya suna buƙata ya dawo, shi ma madugun ɗariƙar Kwankwasiyar ana kallon cewa yanzu shine arewa tun bayan mutuwar Buhari.
Ai na ce Allah ya kai mu, gorar da aka kashe dila Da ita za a kashe kare.
To a nan kuma cewa aka ka dawo jam'iyyar PDP idan kana buƙata daraja da kima ka su ɗore, gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya faɗa Peter Obi.
Ya gaya masa gaskiya, wannan tsakanin su ne ai na 'yan jam'iyyar adawa ko?
Tunda can kuna jin kishin kishin cewa tsohon shugaban ƙasa zai koma a haɗe su baku ruwa.
Ba wannan kishin kishin, amma zama gaske, labarin ya ma zama gaske, ina ruwan wani da wani. Ko dai muna kallon alkhairin Tinubu kuma muna gaya danginmu.
Wato Madugu dai duk buƙatar da kuke mai bai gamsu da tsarin APC ba da alama.
Ai wannan wani abu ne da baka kake son a yi magana, kuma ba abu ne na magana ba, sai mu ci Allah ya kiyaye gaba.
Kai Alhaji Garba.
Sau nawa kana zagin Jummai ka tafi gidan Jummai zance?
Fa.
Ana samarin zamani, ku zagi Jummai da ranar da daddare ku zagaya hira.
Suwa kenan?
Samarin zamani. Kuma shi dama in ka balaga za ka yi aure ai tayawa kake, ka je gidan Idi, ka je gidan Sani.
Da ka har a dace.
Sai ka nemi yata sai ka ji daɗi.
Ana ta tambaya hali, ana bincikar sana'a.
Ana tambaya hali, ana binciken sana'a.
Yan da rabo sai a ɗauka.
In Allah yi sai ka ga jinjiri ya zama ango.
To a nan kuma majalisar wakilai ta buƙaci a buɗe iyakokin kudu na Najeriya.
Naji bayanin da suka yi, so suke komai ya faɗo. Ai kaga ƙasar ta yi daɗi.
Wato neman ƙuri'a Alhaji Garba akwai jidali.
Kabiru, ba ƙaramin aiki ba ne.
Kai, kuna shan fama Alhaji Garba.
Neman lahira da wuya, neman duniya ya ce ya fi wuya.
Kuma fa ina kallon duk wannan abin da kuke, an ce talakawan ƙasa ba sa tare da ku.
Kai ne baka tare da mu.
An ce za a yi muku shigo shigo ba zurfi.
To Allah ya kai mu. To ai kaga tun yanzu mun sani kenan.
Eh.
Eh, tun yanzu mun sani kenan.
Ai ran na wani turo min sako ya ce ya je wajen mai Indomi ya ji kalmomin da ake akan APC ba daɗi cin kuna makwaɗi.
Eh, in aka kohe da indomin za a canza zance. Kafin a dafa indomin ne ya ji zance mara daɗi. Eh, in indomin ta dahu za a canza magana.
Ka Alhaji Garba.
Wallahi Kabiru, ai mun gode wa Allah, Tinubu a buɗe aiki, ai ta aiki Tinubu.
Wato ba fargaba ba firgici a wannan tsari naku.
In Allah da Kabiru, in Allah da Kabiru.
To a nan kuma cewa aka yi za a fara ba fursunoni a Najeriya dama su ringa zaɓe, in ji hukumar zaɓe ta ƙasa.
Ai suna da yanci, suna da haƙƙi. Wani ya tafi da fushi sai ya zaɓi Jonathan, wani ya shiga kurkuku da fushi sai ya zaɓi Tinubu, wani ya shiga kurkuku da fushi sai ya zaɓi waye. Ga sunan kowa ba shi dama ya zaɓi ɗan majalisar, ya zaɓi ciyaman ɗinsa, ya zaɓi kansulansa, sannan ya zo ya zaɓi gwamnansa, ya zaɓi shugaban ƙasarsa.
Wani na cewa dai Allah sa ba dai ƙoƙari kuke ku laɓe a duhu ba su yi muku aiki.
To me za mu laɓe ni? Wa ya gaya maka za mu laɓe a duhu? Ina ruwan wani da wani? Zaɓe dai lokaci ne, in Allah ya kai mu kowa zai fito i zaɓensa. Amma dai inda kunkuru in shirya a yi gasar hawa sama, wallahi gwaggon biri ba zai ji tsoro ba.
Eh, me kake nufi?
Eh, mu ko muna helicopter muna kallon su.
To a nan kuma an ce Saraki da ambassador Gana sun gana akan yunkurin tafiya ADC, na ce kaji wata sabuwa kuna ruwa.
Ai an taɓa juna shawara kenan daga nan har zaɓe. Eh, wane karkaiwa ne, wane wane za ka yi, wane zo mai wane. Daga ƙarshe kowa ya zaɓi nasa.
To fa.
Eh, amma namu sun ishe mu da ikon Allah, sun ishe mu a ƙirga. Allah ka bai Tinubu sa, Allah ka taimaki Tinubu da jam'iyyar APC a Najeriya.
A nan mutanen jihar Zamfara sun turo sako sun ce a jinjina shugaban ƙasa, suna kallon shawagin jiragen tsaro ko da yaushe a kowane lokaci.
Jirage ga sunan an so su barjak.
Na ce to amma ai ba lallai ne dan koya harbo tsuntsu ba.
Kaga Malam Nuhu ba ya ce a zaga a gano masu laifi duk inda suke a kamo su.
Na gaya maka ba dole ba ne dan koya harbo tsuntsu ai.
Tsuntsun ya tsaya man in ya isa. Eh, ya tsaya man in ya isa ya ga inda danko yake.
Kai Alhaji Garba.
Allah Kabiru.
Ce jiya yau ba a kallon canjin alƙalama na ƙasa.
Eh, je yau mana a gurin matalauci, a gurin matsiyaci. Duk wanda yake neman tsiya ai kullum je yau yake, Kabiru.
Na baba, na baba.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ka saka shugabanninmu da alkhairi.
To kai a kake kallon ƙoƙarin na shugaban ƙasa a fagen tsaron?
Ga abu muna gani a zahiri, ba muna ta magana ba, gashi nan kai da kanka. Mutanen Zamfara sun yi magana, ai ba mutanen Zamfara ne kadai suka ce aiwa shugaban ƙasa godiya ba. Mutanen Katsina ma suka ce aiwa Malam Nuhu ba da godiya, aiwa Badar godiya, kana ji?
Ina labarin Christopher Musa?
Christopher Musa ai daman shi ne yace ku zaga a sama. Shi ya ɗora na sama yace ku zaga a sama, kuma naku aikin ya tashi. Christopher Musa maganin mai laifi. Bataliyan ƙasa suna cikin ciyawa, Kabiru.
To fa.
Na ruwa yace ku yi nutso a ruwa ku fito, ku fito da mai laifi.
Daga nesa yana ta faɗi shi ya laɓe yana cin kaji.
Ya nada yana ba da umarni dai. Wajen ya ruwansa da kaza, Kabiru, ai kaza sai rago.
Ka Alhaji Garba.
Eh, Christopher Musa ai bai san na kaza ma take ba shi.
Ka ce namiji ne mai tsakarin kunama.
Kaga ba ka ci kaza gidan gona kai gudu ba, yanzu sai haki ya kashe ka.
Subhanallahi.
Eh, Christopher Musa an ga ganye da nama zomo ne. Eh, Allah ka kara Christopher Musa lafiya da mutanensa, kuma muna godiya ga shugabannin tsaro, ga masu ba da shawara akan harkar tsaro. Mun gode a shugaban ƙasa da yake burin raya Kano, da yake burin raya Arewa. Allah ya saka mada alkai.